أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau Asabar 27 ga watan Safar, wata na biyu kenan na shekarar musulunci, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiyya, wanda yau ne muke ansa tambayoyin 'yan uwa wanda aka rubuto a wannan lokaci. A wancan satin, in ba a manta ba, akwai wani wanda ya tambaya game da shin ya halatta mace ta fesa turare kuma ta tafi ko ina, ko akwai hadisin da ta yi magana akan akai, in akwai, a wani littafi ne za a iya samunsa, kuma a wani babi ne? Shi ne muka amsa muka ce haramun ne, amma a bi mu bashin littafin ko. To idan tana so za ta iya duba littafin Sunan Nisa'i, mujalladi na biyu, shafi na 282, za ta samu wannan hadisin ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka in ta duba cikin Sunanu Abi Dawuda, hadisi na 4177, za ta samu wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haramta mata su fesa turare su fita. Haka a cikin Sunanu Turmuzi, Imamu Turmuzi ya fitar da hadisin a cikin hadisi na 2786, wanda ga lafazin hadisin Abu Malik ya kawo mana shi a cikin Fiqh Sunna lin Nisa. Lafazin hadisin shine hadisin Abi Musa al-Ash'ari ne radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniyatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta sanya turare sai ta bi ta cikin maza saboda su ji ƙanshin turaren da ta sanya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita da wanda ta yi zina duka ɗaya suke a wurin zunubi. To kaga ko duk abin da za a haɗa shi da abin da aka sa mai haddi a nan duniya ko kuma haddi a ran kiyama, to abu ne babba, abu ne wanda yake babba. Shi yasa mata sai sun kiyaye yadda suke sanya tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu sosai akan mata da kuma yadda za su dinga sanya tufafi. Shi yasa in ma turaren za a sa, ai akwai turarukan da ake yin su saboda mata, to a yi amfani da shi. Amma a gida, tana gida, ba a hana ta ta sa kowane irin turare ba. Amma matsalan shine a sanya a fita da shi, duk inda tafi za a ga kanshin. Me hikiman da yasa aka hana? Duk inda ta wuce za a kalle ta, da an ji kanshin za a juya a kalle ta. Ba shi yasa akan hana su sa wannan takalmi kwaras kwaras su ci su shiga cikin mutane ba? Yasa saboda tana takawa wani zai juya. Aya ne a cikin Suratul Nur, Allah madaukakin sarki ya hana su, ya ce kada su dinga bubbuga kafafuwansu a ƙasa lokacin da za su wuce ta gaban maza. Ka gani, duk wanda ya ji ƙaran takalminta zai waiga ya ga wace ce wannan. Duk wanda ya ji ƙanshin turaren zai ce ka wace ce wannan, sai ya juya ya kalle ta. Kaga ta sa an yi mene? Ta sa an yi haramun. To shi yasa aka hana ta sa turare mai ƙarfi wanda in ta wuce za a ji. Wallahu alam. Wannan shine inda za a iya samun wannan hadisi da wannan mai tambaya ya yi tambaya ko kuma mai tambaya ta yi tambaya a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta biyu ce: assalamu alaikum, shin ya halatta da ni da matana bayan mun rabu shika uku kenan, saki uku kenan, Mu koma mu yi yarjejeniya akan bayan ta yi aure ta fita mu sake aure? A wannan haramun ne. Da abin da aka yi yarjejeniya a kan shi bayan saki uku, to haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka. Abin da yake shine in ta je ta yi aure ne kawai, sai Allah kuma ya kaddara cewa za ta fita daga gidan wannan mijin, to shine sai ka iya komawa ka neme ta ka ƙara aurenta. To amma ku yi yarjejeniya, wannan kai tsaye haramun ne, saboda dalilin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma muka duba cikin wannan littafi Fiqh Sunna lil Nisa na Abi Malik, shafi na 451, ya kawo mana duk auren da aka yarjejeniya a kai bayan saki uku sunan shi auren kashe wuta, sawa'un ta ɓangaren ta ne ko ta ɓangaren shi shi mijin. Saboda hadisai da dama sun yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa akan masu irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa akan masu irin wannan. Sannan a wani hadisi ma wanda aka samu daga Nafi', shine malamin Imamuna Malik rahimahullah, wanda Imamul Hakim ya fitar da hadisin da Imamul Baihaqi, suka ce wani mutum ya zo ya tambayi Abdullahi bin Umar, ya tambaye shi ya ce na saki matata saki uku, fatazawwajaha akhul lahu min ghairi mu'amaratin minhu. Shi sai bai ma yi maganan ba, ba yarjejeniya, kanin shi ne ya ga ka to tunda dan uwana yana son wannan matar tashi da ya saka, bari in aure ta. Dan uwan shi kawai sai ya je ya aure ta. Da ya je ya aure ta ba tare da shi ya sani ba ma, sai kuma ya sake ta wai saboda yayan ya mai da ita. Sai aka zo aka tambayi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, sai Abdullahi bin Umar yake cewa a'a, babu aure a tsakaninsu, wannan bai halatta ba. La nikaha illa nikahi ragaba, ba a yin irin wannan auren sai dai aure ne wanda ita ta so ta yi, kuma Allah ya kaddara cewa za ta ƙara fitowa daga wannan gidan mijin. Amma duk abin da za a yi yarjejeniya a ciki akwai shubuha a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kuma ya yi tsinuwa ma akan masu irin wannan. Don haka sai a nisanci irin wannan. Shi yasa koyaushe ake so mu dinga yin haƙuri, as-sabr, yin haƙuri, yin haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk lokacin da aka ɓata maka rai, hadisi ingantacce, aka ɓata maka rai a gida lada kake samu. Duk lokacin da iyalinka za su ɓata maka rai, ka ji wani abu a zuciyanka, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya rubuta maka lada a matsayinka na musulmi mumini. Shi yasa koyaushe maganar saki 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 a dinga nisantan shi, saboda irin matsalin da ake dawowa kenan. Sai ya zo ya saki matan shi saki uku, sai ya zo kuma ya rasa yadda za a yi. Ko sai ta yi laifin da za a sake ta saki uku, ita kuma sai ta zo ta rasa ya za a yi. Sai ta ji duk duniya ba wanda take so sai shi, shi ma sai ya ji duk duniya ba wanda yake so sai ita. To abin da shaidan yake so kenan dama. Kaga sai shaidan ya shigo sai ya musu waswasi cewa me yasa ba za mu yi dubara ba, ki je ki auri wani ki fito. Ko kuma shi mijin ya je ya nemo ma wanda za a aura din, ya biya kuɗin sadaki a auren saboda a sake ta shi ya aura. Wannan sun shiga cikin tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma masu irin wannan. Shi yasa haramun ne a cikin addinin musulunci bayan saki uku a yarjejeniya cewa za a ƙara yin wani aure, sai dai in ta fito a bisa wani kuskure ko kuma wancan mijin ya sake ta, to Allahu a'lam, wannan babu laifi, sai a dawo kamar yadda aya ta yi bayani a cikin Qur'ani ce in aka saki saki uku to babu laifi idan ta fito ta yi aure, hatta tanki hazaujan gaira, in ta auri wani miji ta fito to babu laifi, shi mijinta na farko zai iya komawa ya aure ta. Sai tambaya ta gaba, ce yana tambaya ne akan sallan juma'a. Na samu raka'a na ƙarshe a lokacin da limami yake yin tahiya, shin zan kawo raka'a biyu ne ko kuma sallah azahar ya kamata in yi? Ina ga kamar ana tambaya ne dai game da sallan juma'a, tunda sallan juma'a shine idan mutum ya rasa to zai kawo sallah, zai kawo azahar ne, kamar yanda in muka duba cikin Ahkamu Huduril Masajid shafi na 266 an mana bayani dalla dalla akan mutum ya zo sallan juma'a. Ya yi bayani ma farko bima tudrikul juma'a, ta yaya za a ce mutum ya samu juma'a, Yaya ne in ka samu sallah ka samu juma'a? Sai mala ya ce la tudraku aljuma'atu illa bi idraki raka'atin tamma. Ba za a lissafa ka cikin wanda suka samu juma'a ba sai ka samu raka'a ɗaya cikakkiya. In ka samu raka'a ɗaya cikakkiya, to ka samu sallan juma'a. Ko ba ma juma'a ba, dukkan sauran salloli in ka samu raka'a ɗaya cikakkiya, to ka samu sallah. Wa in lam yudrik min al khutbati shay'an, ko da ko bai samu huɗuba ba, ladan huɗuban ya wuce shi, amma in ya samu raka'a ɗaya juma'an shi na nan, ya samu sallan juma'a. Faman dakhala ma'a al-imam qabla an yarka'a ar-raka'ata ath-thaniya aw adraka ma'ahu ar-ruku. Mala ya ce duk wanda ya shigo masallacin juma'a ko ya zo masallacin juma'a alhali liman yayi ruku'u raka'a ta biyu, sai ya samu wannan ruku'un, faqad adraka salatal juma'a. Wannan za a lissafa ashi akan ya samu sallan juma'a. Fa ya'ti bi raka'atin ukhra wa tatimmu salatahu. Sai ya zo da wannan raka'a ta ƙarshe kenan, raka'an da bai samu ba ya zo da ita, wa tatimmu salatuhu, wannan sai ta cika mushi raka'a biyu daidai. Wa hadha qaulul jamhur min ahli al-ilm. Wannan shine mafi rinjayen zance a wurin malamai ma'abota ilimi. Wa dalilu zalika, dalilin haka kuma hadisin da Imam Abi Huraira ya rawaito, ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata. Cewa duk wanda ya riski raka'a ɗaya a kowace sallah ce, ba juma'a kawai ba, to ya samu sallah. To sai ya tashi ya ciko abin da ya rasa a wannan sallah din. وقد بوب الترمذي رحمه الله على هذا الحديث في جامعه. حقيقة سنة أتكين سنة الترمذي، إمام الترمذي يا بود بابي ما يتي باب ما جاء في من أدرك من الجمعة ركعة. Babin da zai yi magana akan wanda ya samu raka'a ɗaya a cikin sallan juma'a. Sai ya ce a cikin hadisin, ya ce wal amalu ala haza inda akthari ahli ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ghairihim. Wannan shine fatawan mafi yawancin ma'abota ilimi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa man adraka raka'atan, duk wanda ya samu raka'a ɗaya min aljuma'ati, daga cikin sallan juma'a, salla ilaiha ukhra, sai ya kawo ɗayan ya cika, to ya samu sallan juma'a. Wa man adrakahum julusan salla arba'an. Wanda ko ya zo ya samu ana zaman tahiya, to yanzu juma'a fa ta wuce shi, sai dai ya sallan azhar, sai ya kawo raka'o'i guda biyu. Wa bihi yaqulu Sufyanu Thauri. Wannan shine fatawa da wannan hadisin ne Imamu Sauri, Sufyanu Thauri ya ba da fatawa, da Ibn al-Mubarak da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da kuma Imamu Ishaq. Wannan yana nan a cikin Jami'ut Turmuzi, wato Sunan Turmuzi kenan, mujalladi na 2, hadisi na 402 zuwa hadisi na 403 za a samu wannan hadisin insha Allah. Sai mala ya ce amma man adraka ma al-imami aqalla min raka'a, wanda bai samu abin da bai kai raka'a ba, kan yudrikahu ba'da an rafa'a ra'suhu min ruku'i saniya, kamar sai ka zo sai liman ya taso daga raka'a ta biyu, aw fi sujud, ko kuma sujadan ma ƙarshe, aw fi tashahhud, ko ka samu liman yana zaman tahiya, faqad fatathu al-jumu'a. Wannan kai tsaye kawai sallan juma'a ta wuce shi, saboda wannan hadisi da muka karanta a sama. To ashe mutum zai tashi ne kawai sai kawo sallan azhar, raka'a huɗu zai kawo, ko da ka samu tahiya, in dai baka samu ruku'un ƙarshe tare da liman ba, to wannan juma'a ta wuce ka. Shi yasa aka kwadaitar wurin zuwa juma'a din, halattan juma'a da wuri, saboda falalolin da suke ciki. Mun kawo hadisi kwanaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya zo a lokacin farko kamar wanda ya sadaka da raƙuma, wanda ya zo a lokaci na biyu kamar wanda ya sadaka da sa ko saniya, wanda ya zo a lokaci na uku kamar wanda ya sadaka da rago, wanda ya zo a lokaci na huɗu kamar wanda ya sadaka da kaza, wanda ya zo a lokaci na biyar kamar wanda ya sadaka da kwan kaza. Ce liman yana shigowa ya hau mumbari, sai mala'ikun da suke ƙofa suna rubuta sunayen mutane, sai su nannaɗa takaddunsu, su ma sai su zo sauraron kuɗu ba. Shi yasa ana kiran sallah na biyu shikenan komi ya zama haramun in ba sauraron huɗuban liman ba. Shi yasa Allah ya gaya mana ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku wanda kuka yi imani, Duk lokacin da aka kira sallah ranar juma'a, ku yi gaggawa zuwa ga amsa wannan kira din, ku bar kasuwancin da kuke yi. Wannan shi yafi muku alkhairi in kun kasance masu sani. To shi yasa ake kwadaitarwa din a zo masallacin da wuri, saboda ka a rasa juma'a din. Domin a matsayin musulmi ya rasa juma'a ba tare da wani uzuri kwakwara da shari'a ta yadda da shi ba, akwai matsala. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tsoratar akan rasa sallan juma'a sosai. Sai dai akwai mutanen ahlul a'zar da aka yi musu uzuri, wanda ko ba su zo juma'a ba addinin musulunci ba zai kama su ba. Mutumin da yake tare da mara lafiya, mutumin da yake tsaron dukiya wanda in ya tafi za a sace dukiya, ko bai yi sallan juma'a ba wannan ba ta kan shi, an ɗauke mai. Duka wa'innan akwai su da yawa, ashabul a'zar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba. Ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin rantsuwa a cikin addinin musulunci? Rantsuwa akwai ta a cikin addinin musulunci, amma ba a cika son a dinga rantsuwa koyaushe ba. A matsayin musulmi mumini ba a cika son ya dinga rantsuwa ba. Rantsuwa ba ta daga cikin ɗabi'u kyawawa, sai dai in wani abu ya faru kayi rantsuwa ɗin ba laifi ba ne, ba zunubi ba ne. Har wani lokacin ma in aka rasa shaidu, rantsuwan tana iya zama ita ce da za a yi hukunci da ita. Kenan akwai rantsuwa a cikin addinin musulunci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi rantsuwa kuma ya zo daga baya ya warware rantsuwan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa rantsuwa ba zai ƙara shan zuma ba, Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi ko? Lokacin da ya shiga ɗakin Zainab, duk lokacin da ya shiga ɗakin matan shi Zainab sai ta bashi zuma sai ya sha. Sai da Nana Hafsat da Nana Aisha suka ce, suka haɗa baki suka ce to in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mu ce yana warin wani abu, dan in ya shiga ɗakin Zainab yana daɗewa. Kaga a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan ko? Yawa. Shi yasa sai mun yi haƙuri, sai an yi haƙuri da mata, haƙuri ake yi. Tunda suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gida wata ɗaya ya je masallaci ya bar su. Ran da ya dawo kuma Annabi ne fa mai daraja, sai aka ce mai ai kwana ɗayan bai cika ba, yau kwana 29 kai. Bai kai kwana 30 ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wata kwana 29 ne ko 30. Ashe in za a yi ma Annabi haka, kaifa kai wane ne da ba za a yi maka haka ba? To sai an yi haƙuri kenan. To a lokacin ne Annabi ya rantsuwa ya ce wallahi ba zai ƙara shan zuma ba, sai Allah ya hana shi. Ya saukar da sura guda ko suratul tahrim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya kai manzon Allah, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Sai Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, amma babu komai, mun farlanta muku abin da in kuka yi rantsuwan ya tafi. To rantsuwa kashi uku ne a cikin addinin musulunci. Akwai aqdul yamin, rantsuwa wanda har cikin zuciyanka ka rantse ba za ka yi kaza ba, ce wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, ko wallahi tallahi zan yi kaza, kuma ka tabbatar har cikin zuciyanka ka kudurta cewa abin nan za ka yi shi ko ba za ka yi ba, ka rantse. To wannan ita take wajabta kafara, kamar yadda za mu karanta aya a cikin suratul ma'ida. Wannan ita take sa mutum ya yi kafara. Za mu ji ya ake kafara. Sai rantsuwa kashi na biyu shine lagwul yamin, rantsuwan da muka saba yi yau da kullum. Ina za ka je? Wallahi zan je masallaci. Ina ka je? Wallahi na dawo daga kasuwa ne. To irin wannan babu komai. Allah madaukakin sarki ya ce ba zai kama mu da shi ba. La yu'akhizukum Allahu fil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman. Allah ya ce ba za mu kama ku da rantsuwan da kuke saba yi yau da kullum ba, sai dai wanda kuka kudurta a zuciyanku to shine za mu kama ku da shi, kamar yadda za mu karanta. Sai ɗayan ita ce mai halakarwa, yaminul gamus, rantsuwa a cikin kasuwanci wanda tana halakar da mutane. Za mu karanta hadisi a kai a cikin littafin Alwajiz fi fiqh sunna wal kitabil aziz. In muka duba shafi na 386 duka za mu samu wannan bayani. Shine mutum ya siyo wannan takardar ₦10, in ya tashi saida ko ₦100 ne ya je ya saida, sai dai ya tsananta, za a ce mai ya tsananta, amma ba za a ce ya ci haramun ba. Ya siyo ₦10 ya saya 100, halal ya ci. Amma sai ya siyo ₦10 da mai siya ya zo sai ce wallahi tallahi ₦50 na siyo, amma nawa za ka ƙara mu? Bacin ₦10 ya siya fa, sai ya rantsuwa ya ce wallahi tallahi ₦50 ya siya, nawa za a ƙara mai akai? To irin wannan rantsuwan tana kai mutum zuwa ga halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana nitsar da mai yinta cikin wutan jahannama. Ita ba ta da kafara ma, sai dai kai ta istighfari kawai.
To wannan su ne rantsuwa guda uku a cikin addinin musulunci, kamar yadda malam ya kawo mana a cikin nan. Da farko ya mana shimfiɗa da ya ce dai asalin rantsuwa ita ba a yin ta sai da Allah Maɗaukakin sarki, ba a rantsewa da kowa sai da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana fushi idan aka rantse da wani. Shi yasa kuskure ne ba a rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ka rantse da Annabi ko ka rantse da mala'ika ko ka rantse da kaza da kaza. Ba a yin rantsuwa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da Allah ne kawai ake rantsuwa. Shi Allah shine in ya ga dama yana rantsewa da komai, gashi nan a cikin Qur'ani. Allah ya rantse da dare, ya rantse da rana, ya rantse da lokacin sallar la'asar, ya rantse da taurari, ya rantse da sammai da kasai duka. To amma babu laifi in ka haɗa halittan Allah Maɗaukakin sarki ka ce ka rantse da ubangijin sammai da kasai, to babu laifi. Na rantse da ubangijin Ka'aba, ko kuma kai rantsuwa da Qur'ani, to duka wannan babu laifi. Amma ka rantse ko da da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ba a yi. Annabi Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi bin Umar ya tafi a cikin tafiya, sai ya haɗu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin suna farko farkon shiga addinin musulunci. Da Sayyidina Umar zai yi rantsuwa sai ya rantse da baban shi, ce na rantse da babana. Lokacin ba ilimi, ilimi bai gama shiga cikin zukatansu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mazai hana shi, ya ce ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, ku saurara ya ku mutane na, Allah Maɗaukakin sarki ya hana ku yin rantsuwa da iyayenku. Man kana halifan falyahlib billah, duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah Maɗaukakin sarki, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Ashe asalin rantsuwa ma ba a yin ta sai da Allah Maɗaukakin sarki. Haka a cikin hadisin Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin rantsuwa da dukkan wani abu in ba da Allah Maɗaukakin sarki ba. To a nan ne sai rantsuwan ta kaskashi uku. Akwai wanda muka fara kawowa shine aqdul yamin, rantsuwa na ƙudurtawa har cikin zuciyanka, ka riga ka rantse ba za ka yi kaza ba, sai kuma ka ga ya kamata ka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka rantse akan shi ba za ka yi shi ba, sai ka ga abin alkhairi ne, to ka warware rantsuwanka, ka yi kafara kawai sai ka dawo ka yi abin, shi yafi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka. Shi yasa ya ce duk wanda ya rantsuwa sai kuma abin da ya rantse a kai sai ya ga ba maslaha ba ne, warware rantsuwan shine maslaha, to sai ya warware ya je ya aikata wannan abin da da ya ce ba zai aikata ba. To rantsuwan da take da ainihin a kafara ita ce aqdul yamin, rantsuwan da ka kulla ta har cikin zuciyanka. Ita kuma kafaranta shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana aya a cikin suratul ma'ida. A cikin suratul ma'ida Allah madaukakin sarki ya kawo mana yanda ake kafaran. Na farko ya ce la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah madaukakin sarki baya kama ku akan rantsuwan yau da kullum, wanda shine na biyu da za mu yi magana. Sai ce walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, sai dai Allah yana kama ku da rantsuwan da kuka yi har cikin zuciya. To yanzu idan zaka warware rantsuwan ya zaka yi? Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa kaffaratuhu, kaffaran wannan rantsuwan in zaka warware rantsuwa, it'amu asharati masakin, sai ka ciyar da miskinai guda 10. Kowane mutum ɗaya ka bashi abincin da zai ci ya koshi, shikenan. So ɗaya sai ka haɗa mutum 10 ka ba su abinci su ci, shikenan. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, tsaka tsakin abin da kuke ciyar da ainihin iyalanku. Kenan ba a ce ka ba su abinci mai tsada ba, sannan ba a ce ka ba su mai arhacan ba, ka ba su abincin da za su ci tsaka tsaki. To ɗaya kenan. Aw kiswatuhum, in ba za ka iya ciyarwa ba, mataki na biyu shine tufatarwa. Ka samu mutum 10 ka ɗinka musu riga da wando, ka ɗinka musu kaya, shikenan rantsuwan ka ta warware. In ba za ka iya ba, aw tahriru raqaba, ko kuma ka yanta baiwa. Wannan shine guda uku. To idan an kasa yin ukun nan, shine na ƙarshen, na hudun shine azumi. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin, duk wanda bai samu wannan ukun ba to sai ya azumin kwanaki 3. Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum iza halaftum, wannan shine kaffaran rantsuwanku duk lokacin da kuka yi ta.
Amma sai Allah ya mana gargaɗi ya ce wahfazu aymanikum, ku dinga kiyaye rantsuwa, ku daina yawan rantsuwa. To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya nuna mana ciyarwa shine farko. Ba da ka rantse ba ka ce za ka yi azumi, a'a, sai in ba za ka iya ciyarwa ba, ba za ka iya tufatarwa ba, ba za ka iya yanta baiwa ba, na ƙarshen shine sai ka yi azumi. Allah madaukakin sarki sai ba mu zaɓi. Ciyarwa shine farko, sai tufatarwa, sai yanta baiwa. In ba za a iya wannan ba to sai azumin kwana 3. Shikenan wannan rantsuwan ta tafi. To sai rantsuwa na biyu, ita kuma rantsuwan yau da kullum, ita ne wanda ba ta da kafara, babu komai, ba ta da kafara. Allagri yamu ita shine mutum ya rantsuwa bi gairi qasdin, ya riga ya saba ba tare da yayi nufi ba, abun bai kai cikin zuciyar shi ba. Wallahi zan je masallaci, wallahi na dawo daga masallaci, wallahi zan tafi wurin aiki ne. Kaga ai rantsuwan bata kai cikin zuciya ba, to wannan babu kafara. Shi yasa Allah a farkon aya ya ce la yu'akhizukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, wannan bata da hukunci. Allah ba zai kama ku da rantsuwan yau da kullum ba, babu laifi wannan. To sai rantsuwa ta uku shine al-yaminul ghamus, rantsuwa mai halakarwa, mai nutsar da mutum cikin wutan jahannama. Malai ce hiyal yaminul kadhiba allati tudhamu biha al-huquq, shine rantsuwa ta ƙarya wanda zaka iya cinye haƙƙin wani. Wasu malaman suka ce a'a, rantsuwa ne fil bai'i wash shira, a wurin siye da siyarwa. To kaga duk rantsuwan da zaka yi dan a kwaci haƙƙin wani ya shiga cikin wannan, ashe haramun ne wannan rantsuwa. Hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Huraira, wanda hadisi ne wanda Imamul Bukhari ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khamsun laysa lahunna kaffaratun, akwai wasu abubuwa guda biyar wanda ba su da kafara, ba su da kafara. Na farko, alshirku billahi azza wa jalla, yin shirka da Allah madaukakin sarki ba shi da kafara. Ba za a ce in kayi azumi shikenan ba, sai dai kai ta istighfari kana neman gafaran Allah madaukakin sarki, kai ta tuba da neman gafara. Wa qatlun nafsi bighairi haqq, da kashe rai kawai ba tare da haƙƙi ba. Kashe rai yana da girma a wurin Allah madaukakin sarki, kowane irin rai, ballantana kuma ran mumini, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a cikin hadisi, Allah madaukakin sarki yake cewa a duniyan nan ta gushe gabaki ɗaya ya fi sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki fiye da kashe ran mumini guda ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Sai abu na biyu, abu na gaba, alfiraru min zahab, mutum ana cikin yaƙi, ana cikin jihadi sai ya gudu, wannan ba shi da kafara, sai dai ya nemi tuba a wurin Allah madaukakin sarki. Aw yaminun sabiratun yaqtadi'u biha malan bighairi haqq, ko kuma wata rantsuwa da mutum zai yi dan a yanki haƙƙin wani, dukiyan wani ba tare da haƙƙi ba. To duka kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana shigar da mutum wutan jahannama. Sai a hadisin Abdullahi bin Amr kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, ya ce kun ga alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka, sai ce al-ishraku billah, yin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, wa uquqil walidaini, da kuma saba ma iyaye guda biyu, mahaifi ko mahaifiya, wa qatlin nafsi, da kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wal yaminul ghamus, da kuma rantsuwa wanda za a dilmiyar da haƙƙin wani, wanda za a ƙwace haƙƙin wani, ko kuma rantsuwa a cikin siye da siyarwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana tagmisu sahibuha fi nari jahannam, tana nitsar da mai yin ta zuwa cikin wutan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan su ne kasuwan rantsuwa a cikin addinin musulunci guda uku. Rantsuwan da aka saba yau da kullum ba shi da hukunci. Rantsuwa wanda mutum ya ƙudurta a cikin ran shi, to in zai warware shi, Allah ya gaya mana ko dai a ciyar da miskinai 10, ko a tufatar da su, ko a yanta baiwa, ko kuma a yi azumi guda 3. To sai rantsuwa na ƙarshe, ita kuma mai halakarwa, wanda ita ma ba ta da kafara, sai dai mutum ya tuba, shine rantsuwa wanda yake dilmiyar da haƙƙin wani. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Aka duba cikin Alwajiz za a samu wannan bayani insha Allah. Na sai tambaya na gaba, zai ce assalamu alaikum malam, shin malam zan iya shafa ruwa akan hijabi ko riga?
Rigana idan hannun ya matse kenan in na yi alwala daga gida kafin in sa? Eh, in akan shafan kai ne za a iya yi banda hannu. Misali, mace za ta fita sai ta yi alwala daga gida. In ta yi alwala daga gida shikenan, idan ta tafi wani wuri za ta yi alwala, ba sai ta cire hijabinta ko ta cire ɗan kwalinta ba, za ta iya shafa a kai. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai ingantattu sun halatta haka. Kamar shi ma namiji in ya sa rawani daga gida, in kai alwala sai ka ɗaura rawaninka, in za ka sake wata alwalan ba sai ka cire ba, ba sai ka cire ba, sai kai shafa a kai. Haka safa, in ka sa safa, in ka yi alwala daga gida sai ka sa safanka, in ka tashi yin alwala za ka sake, ba sai ka cire safan ba, za ka iya shafa a kai. Duk matsayinsu ɗaya da kofi, duk matsayinsu ɗaya da wanda ya sanya kofi, takalmi na fata da Larabawa suke sawa, duka hukuncinsu ɗaya. Shi yasa shi addinin Musulunci sauƙi gare shi, addinin Musulunci sauƙi gare shi. Malamai sun yi bayani daban-daban akan shafa ɗin. In muka duba cikin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik za mu ga wa'innan bayanan daki-daki. Gashi nan muka duba shafi na 138 ya yi bayani akan mashul mar'ati alal khimar, mace ta yi shafa akan hijabi ko akan ɗan kwalinta, babu laifi, musamman ma in ba a gida take ba, ta fita waje ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa in khafatil mar'atu min al-bard wa nahwihi, ka gani, in mace tana jin tsoron sanyi ma yakan sa a yi shafa akan safa ko akan hula, akan rawani ko akan dan kwali. Masahat ala khimariha, sai ta yi shafa akan hijabinta, babu laifi, babu komai. Fa inna Ummu Salmata kanat tamsahu ala khimariha. Ummu Salma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana yin haka, wanda ƙarshe kenan dama. Wa yanbaghi an tamsaha ma'a haza ba'd sha'riha. Malam ya ce amma an so ta dan fitar da gashinta ko da kaɗan ne haka, kaɗan ya samu ruwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, in ya sa rawani zai yi shafa, to yakan fara ma tun daga kan goshin shi ne, sai ya taɓa gashin shi ko da ɗan kaɗan ne, sannan sai ya shafa akan rawani. To haka ita ma mace idan ta sa hijabinta ta fita wani wuri, amma sharaɗin shine ai alwala daga gida. In za ta sake yi shikenan, sai ta ɗan fitar da gashin ta kaɗan, sai ta shafa daga kan gashin zuwa kan hijabin, babu komai. Amma in safa ne babu matsala, babu komai, za a yi shafa ne akan shi kawai. Mutum zai taɓa ruwa ya goge, zai iya gogewa ma, sannan sai ya shafa saman, kuma ake shafawa banda ƙasa. Dan hadisi ya tabbata na Aliyu radiyallahu anhu ya ce da addini ra'ayi ne da ƙasan ya kamata a shafa, amma sai ya zama addinin Musulunci ba ra'ayi ba ne, yanda Annabi ya yi haka za mu yi. Sai ya zama saman ake shafa ba ƙasan ba ma. To wannan ya tabbata za a iya shafa a kai.
Tambaya wai me safa? Ka san Hausan mu na Yola.
To
Socks.
To shikenan. To haka ya tabbata a hadisin Aisha radiyallahu anha annaha adkhalat yadaha tahta al-khimar wa masahat bi ra'siha wa qalat bi hadha amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga Aisha radiyallahu anha ta sa hannunta a cikin hijabinta sai ta yi shafa akan dan kwali. Su ce ba matsala, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi. To duka wannan ya halatta saboda shi Musulunci sauƙi gare shi. Musulunci koyaushe yana son sauƙi. Sai malam ya ce wa li'annahu malbusun li ra'sil mar'a wala mushaqqata fi nas'ihi falam yujzi al-mahsu alayh. To duka wannan gashi nan Imam al-Hasan al-Basri shi ma haka ya kawo jawazul mashi alal khimar, gashi nan an kawo mana haka nan. Kuma ya halatta a yi shafa kaman akan safa da muka faɗa, akan khuffi. Haka in mutum ya ji ciwo sai aka sa plaster a kafan, babu laifi ya shafa akai, ba sai ya zuba ruwa ba, ba zai zuba ruwa ba. Ko kuma bandage ne aka sa aka lulluɓe kafan ta ji ciwo, sai a yi shafa akai, ba sai an sa ruwa a ciki ba. Wannan babu laifi insha Allahu. Idan mutum yana son ƙarin bayani to za a iya duba cikin wannan littafi na Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik, shafi na 138 insha Allah. Sai tambaya na gaba duka dai a cikin wannan takaddan ce menene hukuncin zama da mijin da ya yi ridda? Akwai aure ne ko babu? Babu aure kai tsaye. Duk mijin da ya ridda shi kenan. Duk mijin da ya ridda aure ya rabu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Domin Mushriki baya auren wacce take musulma, sai dai shi musulmi aka halatta mushi ma ya auri wacce ba musulma ba. Hikimar haka shine musulmi ya yi imani da dukkan annabawa da manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo. Musulmi ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wanda ba musulmi ba, ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai sun yi imani da Annabi Isa. Don haka hukuncin a fili yake. Mu mun yi imani da dukkan annabawan, shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ce zaka iya aura daga cikin su, babu laifi, daga cikin ahlul kitab babu laifi. Ka yi imani da annabin da suka ce sun yi imani da shi ai. Amma su ne ba a yadda su aura daga gare mu ba, dan ba su yi imani da annabin mu ba. Shi yasa sai aka ce haramun ne da aya na Alqur'ani, wanda shi ma wannan in muka koma a cikin littafin Sheikh Salih Al-Usaimin a cikin Aljami'u li Ahkam Fiqh Sunna shafi na 283 za mu samu wannan bayani kai tsaye. Idan mutum ya ridda aka tabbatar da haka, to za a raba auren ne. Sai dai sharaɗi, idan kafin ta gama idda sai ya dawo, to za a iya dawowa da auren. Ba ta gama yin idda ba sai ya ce ya dawo ya tuba, to babu laifi, za a mai da auren, auren zai koma kamar yadda yake. Amma idan bai koma ba, to shikenan babu aure a tsakaninsu. Gashi nan a cikin Aljami li Ahkam Fiqh Sunna shafi na 283, malai ya ce iza kafara zawj bi an kana la yusalli fa innahu yufarraqu bainahu wa bain zawjatihi. Malai ya ce idan ya kasance mutum namiji, miji baya sallah, ya doye daina sallah, ya kafirta, ya fita daga musulunci, fa innahu yufarraqu bainahu, za a raba tsakanin shi da tsakanin wannan mata da yake aure. Amma wa in taba qabla intihai al-idda, da a ce zai tuba kafin ta gama idda, shikenan za a iya mai da auren, za a iya mai da wannan auren, ba sai an sake sabon ɗaure aure ba. Amma idan bai tuba ba, shikenan wannan auren babu shi, musulunci ya riga ya raba wannan auren, babu ma saki, ba sai ya ce ya sake ta ba, kai tsaye auren ya rabu, kai tsaye auren ya rabu. Wallahu a'lam, wannan shine bayani mafi rinjaye insha Allah. Sai tambaya na uku a cikin wannan takarda ce, shin zan iya yin kitso da zaren ulu kuma in yi wanka da shi? Almuhim dai shine ana so ruwa ya shiga cikin kanki, shine kawai. Ana so kanki ya jike da ruwa, shine abin da ake so. Amma ko da me zaki kitso, ki tabbatar dai kanki ya samu ruwa, shine kawai almuhim, kai ya samu ruwa shine. Idan wannan ulun ba zai hana ruwa ya shiga cikin kai ba, to shikenan babu matsala in an yi. Amma wannan ba hadisi ba ne ko aya da za a janyo a ce haramun ne. Kawai menene gayan da yasa aka ce ayi wankan shine kan ya samu ruwa duka. To idan kan zai samu ruwa, ba inda ba zai samu ruwa ba, shikenan babu laifi idan kin yi. Wannan ya halatta insha Allah. Wallahu a'lam. Sai tambaya na shida ce, Allah gafarta malam, dan Allah a janyo hankalin mata wurin yin biyayya ga mazajensu. To wannan daga ji namiji ne kenan ya rubuta. Su ma mazan a janyo hankalinsu wurin kyautata ma matayensu kenan. Dan da yawa daga cikin mata suna saba wa mazajensu. Ta sharaɗi ne ake bari da yawa, so da yawa idan kaga mata sun saba, to an bar wani sharaɗi ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya da kuma manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani, ya ce daga cikin rahamar mu muka halitta muku mata daga cikinku, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi a cikin aure ana rasa wannan abubuwan guda biyu, to shikenan fa auren zai fara tangarɗa. Tausayi da kuma soyayya, in aka rasa su aure shikenan babu aure. Ko da ko kai kake auren wacce tafi kowa kyau a garinku, ba za ka taɓa jin daɗin auren ba in dai babu tausayi, rahama ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ce in babu, sannan kuma babu mawadda, babu soyayya a ciki, to wannan auren zai zanto aure ne ragagge, dan an rasa sharaɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya, ya ce ya sanya tausayi da kuma rahama a tsakani. To shi aure kowa daga cikin miji ko mata kowa yana da haƙƙi. A nan shi ya ce a janyo hankalin mata ne.
To mata su sani akwai haƙƙin mazajensu a kansu, wanda in suka cika akwai lada mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya musu tanajin aljanna kai tsaye. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace idan ta sallaci sallolinta na farillai, sannan ta yi azumin watan Ramadan, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ata'at ba'alaha, kuma ta yi ma mijinta biyayya, sai ta rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi za ta shiga aljanna ta kofan da take so. Kaga daga cikin sharaɗin sai aka ce kuma ta yi ma mijinta biyayya. Ashe yin biyayya ga mazaje wannan abu ne wanda musulunci ya umarni da shi. Shi yasa da farko za mu karanto haƙƙin namiji akan mace kafin mu zo mu karanta kuma haƙƙin mata akan mazajensu in lokacin zai ba mu. Na farko malam ya ce inna haqqar rajuli alal mar'ati azimun. Lalle haƙƙin miji da yake kan mace haƙƙi ne mai girma wanda musulunci ya bashi haƙƙi. Ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalle mun fifita maza domin su ke tsaye da haƙƙin matayensu. To duk lokacin da ka tauye wani haƙƙi kuma ba za ka ga wannan biyayyan ba. Kana karya wani haƙƙi, sai Allah maɗaukin sarki a ƙarshen aya ce bima faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, ya ce wa bima anfaqu, da kuma abin da mazajen suke ciyarwa, shi yasa sai muka fifita su akan mata. To kana rasa wannan sharuɗan, to dole za a samu matsala a wurin zaman aure. Akwai haƙƙi mai yawa mai girma akan mata. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi a cikin hadisin da Imamul Hakim ya rawaito da wasu daga cikin marwaita hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙƙin miji akan mace, ya ce ko da ya kasance yana da wani ciwo ne a jikin shi, ta zo tana lasan wannan ciwon da harshenta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma addat haqqahu, bata biya haƙƙin mijinta ba. To kaga ko wannan hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya nuna mana ashe akwai haƙƙi mai girma akan mata da ya kamata su sauke na mazajensu. Sai malam ya ce wal mar'atul kayyisa, matar da take mai kaifin hankali mai tunani, hiya allati tu'azzimu ma azzama Allah wa rasuluhu, shine take girmama abin da Allah da manzanta suka ce abu ne mai girma. Wa hiya allati tuqaddiru zawjaha haqqa qadrihi, ita ce wanda take girmama mijinta matuƙar girmamawa. Fatajtahidu fi da'atihi, tayi iyayin ta wurin yi ma mijinta da'a, li'anna ta'atahu min mujibatil janna, domin yi ma miji biyayya yana daga cikin abin da zai sa ta shiga aljanna. Sai malam ya kawo mana wancan hadisin da na karanta da farko, idza sallatil mar'atu khamsaha, in mace ta kiyaye sallolinta guda biyar, wa samat shaharaha, ta yi azumin watan Ramadan, wa ata'at zawjaha, kuma ta yi ma mijinta biyayya, qila laha, ran tashin kiyama za a ce mata udkhilil jannata min ayyi abwabiha shi'ti, ki shiga aljannata duk kofan da kike so. To kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne kenan, amma ga wanda ta yi ma mijinta biyayya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana sosai, yayi magana sosai game da haƙƙin maza akan matayensu, cewa in dai ba ya saba ma shari'a ba ne, in dai ba wani abu na sabo ba ne ya umarni da a yi, to dole ta yi ma mijinta biyayya. Sai dai in saɓon Allah ne to ba za a yi mushi biyayya ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce haƙƙin miji akan matan shi yana da girma, girman gaske. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi la'anta ga duk matar da ba ta yi ma mijinta biyayya. To duka wannan hadisai ne da dama wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora haƙƙin miji akan mata, wanda lokacin ba zai ba mu ainihin karanto su ba. Wanda kuma in muka duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan shi, za mu ga yadda matan shi suke ƙoƙarin yi mushi biyayya, matan sahabbai yadda suke ƙoƙarin yi masu biyayya. To wannan kawai ya ishe mu abin ishara mai koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamantakewan mu. To sannan shi ma miji kafin ya samu wannan fa shi ma sai ya kiyaye kuma haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kan shi. Dole sai ya kiyaye wannan haƙƙin da muka kawo na farko, tausayawa, tausaya mata koyaushe.
Kar ka manta, ka je ne ka rabo ta daga gidansu, tana ganin iyayenta, ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da 'yan uwanta, ka raba ta da danginta, ka kawo ta ita kadai. To kaga amana ne kenan Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Komi yanzu nata yana kanka, iliminta, lafiyanta, komi hakkinta duka yana kanka. To kaga wannan haƙƙin in baka sauke shi ba, akwai girman zunubi a wurin Allah Maɗaukakin sarki da zai kama ka da shi. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, sai ya ce wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tseratar da kawunanku tukunna. Me ya tseratar da kawuna? Duk wani haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka to ka sauke. Wa ahlikum, sannan su ma ku ɗora su akan hanya. Duk wani haƙƙi da Allah ya ɗora akan su, su sauke. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah Maɗaukakin sarki daga cikin alamun ayoyin Allah da yake nuna mana tabbas akwai Allah Maɗaukakin sarki, sai ya halitta muku daga cikin ku, sai ya halitta muku mata litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa a gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya tausayi da soyayya a tsakaninku. To duk lokacin da aka samu mawadda da rahma bainaz zawjain, tsakanin mata ko tsakanin ma'aurata, to hakika zaka samu ana zaman lafiya. Amma duk lokacin da aka rasa tausayi da soyayya, to zaka ga wannan auren ba a zaman lafiya. Sannan ku sani yadda aka ce suna da akwai haƙƙinku a kansu, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana su ma wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kai ma yanda aka ce akwai haƙƙi, to ita ma fa tana da haƙƙi a kanka. Ka sani tana da haƙƙi mai girma a kanka. A wani ayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su zamantakewa wanda ke na alkhairi, zamantakewa na alkhairi. Har ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana idan aka samu mata marasa jin magana ya za a yi. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, duk matan da kuke jin tsoron irin rashin jin maganansu, fa'izuhunna, na farko ku yi musu wa'azi, ku yi musu wa'azi, ce wannan abin da kike haramun ne, Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wahjuruhunna fil madaji, in ba su daina ba sai aka ce ku kaurace musu, ku kaurace musu, ku daina kwana ɗaki ɗaya tare da su, ku kaurace musu. Wasu malaman suka ce a'a, ba a yadda ka bar gidan ba, amma ka kaurace mata. Wadribuhunna, a ƙarshe sai aka ce ku yi musu bulala in ba su daina ba. Fa in ada'anakum, amma in suka dawo kuma suna muku biyayya, sai Allah madaukakin sarki ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ku dinga kuma amfani da wannan don ku cutar da su kuma. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah madaukakin sarki maɗaukaki ne kuma mai girma. Ashe kenan kowa mata suna da haƙƙi akan maza, maza suna da haƙƙi akan mata. Idan kowa ya sauke haƙƙin shi, to shi kenan sauran sai a bar ma Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci. Wannan shine a taƙaice janyo hankalin da za mu yi ma mata, shine su dinga biyayya matuƙar ba a saban Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ga nan za mu tsaya saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa, wanda sati mai zuwa insha Allah muhadara ne za a gabatar mana. Ok, a ran Alhamis ko ashe banda Asabar, ran Alhamis da Juma'a ne ashe insha Allah. Akwai wasu tambayoyin da za mu bari, muka bari wanda za mu ba malaman da za su zo insha Allah, su za su amsa mana wa'innan tambayoyi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.